إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا صلى الله عليه وآله عبده ورسوله. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. السلام على الحسين، السلام على علي بن الحسين، السلام على أولاد الحسين، السلام على أصحاب الحسين، السلام على الأرواح التي حلت بساحته. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أعظم الله أجورنا وأجوركم بمصابنا بالحسين عليه السلام، وجعلنا وإياكم من الطالبين بثأره مع وليه الإمام المهدي من آل محمد عليهم السلام. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Da yake yau ne insha Allah, kamar yadda Malam Usman ya yi tsokaci, ba dan wai hataman abin da ya faru ba ne. Ni shi wannan ne za mu shekara muna karatu gaskiya. Kullum akwai abin da za a faɗa. To da yake dai an ɗan taɓa abin da ya sauƙaƙa, muna fata Allah ya ba mu albarkacin masu albarka. Ya ba mu albarkacin Imam Hussein alayhi salam, kakanninsa da zuriyansa, ya arzuta mu ziyararsu a duniya da kuma cetonsu gobe kiyama. Dan abin da zan faɗa cikon na jiya ne. Da yake jiya mun ɗan fara magana dangane da abubuwa wanda aka shigo da su na propaganda domin a ɗauke hankalin mutane daga ainihin haƙiƙanin koyarwar gidan manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam. Mutanen nan sun yi aiki tsawon shekara 1000 da 'yan kai, sun yi kisa lokacin da suke da ƙarfi da iko. Daular Banu Umayya ta yi kisa, har na so mu ɗan bijiro da wasu kashe-kashen da aka yi ɗin. To amma dai ba lokaci. Wani irin kashe-kashe ne Banu Umayya suka yi don dai su hana wannan haske? Sannan wani irin kashe-kashe ne Banu Abbas suka yi don dai su kashe wannan haske? Amma bai mutu ba. Yanzu an zo zamanin da na ana kisa, ana kisa sosai, ana kisa sosai, inda ake kisa ana kisa. To amma da yanzu kusan a fakaice ake wasu abubuwa ɗin, sai zama propaganda ta fi yawa. Kuma propagandan, galibin propagandan nan Yahudawa ne suka haɗu da manufarsu da ta munafukai ta zama iri ɗaya, suke mummunan propaganda. Daga ciki har da abubuwan da muka karanta jiya da shekaran jiya. To sauran abin da ya saura guda biyu su ne nake so insha Allah a wannan ɗan tsakanin mu ɗan karkare su, koda ko sama sama ne, dan ba zai yi mai komai wato ainihin yadda yake ba, sai dai a ɗan tattaba. Kun san mu can lokacin muna yara, abin da ake gaya mana malamai da masu karantarwa da sauransu haka, in ranar Ashura ta zo, na farko dai akwai cika ciki. Kar ka sake ka bari baka cika cikin ka ba wannan dare na gobe 10 ga wata. Wanda duk bai cika cikinsa ba za a cika masa da wutar jahannama. Kun san haka ake cewa, haka ake propagandan da ake kenan. Sannan kuma sai suka kirkiri azumi da suke cewa azumin Ashura. Na'am, azumi a cikin Almuharram ba haramun ba ne. Za ka yin azumi tun daga 1 ga wata har 30 ga wata in kana buƙata. Amma na ranar Ashura ɗin nan to yana da ƙarancin lada gaskiya. Na ga ko fatawan sai su sani ne cewa wani ya mai tambaya, azumi zai iya yin Tasu'a da Ashura? Ya ce za ka iya, amma alal karaha, bisa karhanci, wani ma na ragaggiyar lada. Za ka iya amma da ragaggiyar lada. Sai ce abin da ke sunna shine in ka waye gari ranar 10 ga wata ya zama baka ci komai ba har wucewar la'asar, lokacin da rana za ta ɗan ɗora jaji-jaji ɗin nan. To a daidai lokacin ne aka yi ma Imam Hussein abin da aka yi masa, bai ci ba bai sha ba, iyalinsa ba su ci ba su sha ba. To domin koyi da wannan da kuma wato jajantawa, To mutum zai iya riƙe bakinsa ba tare da ya ci komai ba, kuma niyan azumi ba ne har daidai wannan lokacin, to sai zama ya dace da daidai. Amma ya azumi da matsayin cewa sunna ne, to hatta malaman sunna ɗin da yawa sun ƙaryata. Dr. Yusuf Qardawi ya rubuta littafi akan cewa azumin Ashura ƙarya ne, kawai an ƙirƙiri hadisai ne an jingina manzon Allah saboda a samu karɓuwa. Sun yi azumin ne saboda murna da farin ciki, kamar yadda suka ƙirƙiri tashe ranar 10 ga watan Ramadan, ranar rasuwan Sayyida Khadija ridwanullahi alaiha. Sai suka ƙirƙiri tashe daga nan har zuwa wani lokaci ana murna ana farin ciki saboda ranar ne ta yi wafati. To haka kuma suka ƙirƙiri murna da farin ciki a ranar Ashura, daga ciki ko har da yin azumi, gode ma Allah bisa nasarar da suka samu akan kashe 'ya'yan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wannan shine abin da mu muka san ake yi a wancan lokaci din. Saboda wannan azumin Ashura nan har yanzu mutane suna nan suna ta yi, mutane suna nan, amma dai wasu bisa rashin sani, gaskiya bisa rashin sani ne. Wanda duk ya san cewa ranar ne aka kashe Imam Hussein alaihi salam, kuma ga abin da ya faru, ga abin da ya faru, lalle zai yi taka tsantsan. To amma har bana dai wasu yi, akwai ma wanda ya ce mani bayan an tashi nan masu kokkomawa gida wasu na barka da shan ruwa, barka da shan ruwa. To ina ganin dai kila dai sababbin shigowa, sababbin bakin fuska ne, sun zo su ji me ake, an tashi ana barka da shan ranar 10 ga wata ɗin. Wannan lalle ba daidai ba ne. To sun ƙirƙiri wannan azumin Ashura don a juyar da kwakwale da tunanin mutane daga abin da ya faru. Malaman suna da yawa sun yi magana kan cewa lalle shi wannan azumi baya da asasi, bai ma da asali. Na ganin hatta Professor Makar na ga yayi magana, shi ma ya ce lalle wannan guggubin abin da Banu Umayya suka yi ne. Banu Umayya suna son su justify ɗin abin da suka yi, su ba abin da suka yi shar'iyya karɓuwa, saboda haka suka ƙirƙiri wannan azumi ɗin da cika ciki. Yau har na ji har da cika ciki, yayi magana akan cika ciki, cewa wannan cika cikin da shi prof yayi magana akan wannan, cewa lalle wannan cika cikin gyauran abin da Banu Umayya ne suka ƙirƙira. Da wasu abubuwa daban-daban. Akwai irin su abin da muna yara ake, wanda ake kunna wuta ana wasan wuta da dare, ko ake ce masa, ana wasan wuta da sauransu. Shi ma nafsi shay, wannan abin ne da Imam Hussein alaihi salam ya sa aka kunna wuta aka zagaye tantunan su don kada makiya su zo musu ta wannan ɓangaren. Shi ne aka waye gari aka maida ya zama abun izgili ga Imam Hussein alaihi salam. Sai ya zama duk wannan lokacin shi ma ana kunna wuta, ai ta wasan wuta, ai ta waye da sauransu haka. Wasu abubuwan yau da gobe ta kashe su, wayansu kuma suna har ma akan yi, akan ce ko a je a sha ruwan rijiya, rijiya tara ne ko rijiya gida tara, matar da bata taɓa yaji ba, wai a je a daɗe ruwan, ko a sa zare a farin wata, a sa zare a allura a farin wata. Ma anzalallahu biha min sultan, ba aya ba hadisi. To sai kuma malamai suka kirkiri cewa ai Annabi Nuhu alaihi salam, Annabi Adamu alaihi salam, ranan Ashura ne Allah ya karɓi tubansa. Ko haka suke cewa Allah ya karɓi tuban Annabi Adamu ne ranan Ashura, alhali Allah ya karɓi tuban Annabi Adamu a cikin Zulhijja ne, a cikin watan Zulhijja ne. Suka ce an tserar da Yunusa daga cikin cikin kifi alaihi salam a ranar Ashura, alhali cikin Zulqa'ada ne, a cikin Zulqa'ada ne. Suka ce jirgin Annabi Nuhu alaihi salam ya tsaya a jikin dutsen Judi, shi ma suka ce a wannan 10 ga watan Al-Muharram, alhali kuma wannan 10 ne ga Zulhijja, shi kuma jirgin ruwa Annabi Nuhu ya tsaya 10 ga Zulhijja. Suka ce Allah ya tserar da Musa alaihi salam, ya keta teku, ya tserar da Banu Isra'ila daga cikin teku, shi ma ranar Ashura, alhali cikin 5 ga watan Rabiul Awwal. An lura ai, ko kuma 5 ga watan Al-Muharram shine aka Allah ya tsere da su. Duk sai ya zama duk wannan falolin baki ɗaya ranar da aka shaɗan Annabi sallan nan duk suka faru. To kage suka ce Allah ya fidda Yusuf alaihi salam daga cikin kurkuku a ranar 10 ga wata, alhali Allah ya fitar da shi ranar 3 ga wata ne, ranar 3 ga watan Al-Muharram. Har aka ce wanda ya yi azumin wannan yinin to Allah zai karɓa addu'arsa.
Haka kuma ranar farko 1 ga watan Almuharram, Allah ya karɓi addu'a Annabi Zakariya, matarsa ta ɗauki ciki, ya samu ɗa. Allura, amma su sun ce duk ranar 10 ga watan Almuharram ne. Shi ma aka ce wanda ya addu'a, ya azumi, addu'a a ranar, Allah zai karɓi addu'ansa. To inda wannan manufan ne na addu'a a samu ijaba, mutum zai yi azumi shi lafiya lau. Allura ai. To wa'annan suna daga cikin bid'o'i da aka kirkira, aka jingina ma watan Almuharram, cewa duk wannan falalolin duk ranan wannan suka faru. To wannan farfagandan ita ma ina jin insha Allah mun kawo ƙarshen ta bi iznillahi ta'ala, ga mai kunnen ji wanda ke shirye ya karɓi gaskiya.